Satin da ya wuce na ce zan yi magana ga wannan littafin Mirwaqul Ushaq, wanda Shehu Malam Atiku Sanka suke cewa ko Malam Tijjani na 'yan mota ya rubuta. Kun san wata turka-turka da ake ta yanzu a Kano. Akwai wani mawaƙi da ake ce masa Usman Mai Dubun Isa. Mai Dubun Isa. Na bibiye shi, bai da alaƙa da kowace ɗariƙa, amma shi mawaƙi ne na manzon Allah, kuma yana da amfani da ganga kamar yadda suke yi. Don ku gane, ba wai ka ɗauki method irin nasu ba, a'a, in ka ce abin da suka yadda da shi ba ka yadda da shi ba, to sai sun yi faɗa da kai. Idan da a ce annabin ne abin nan ke gabansu, sai ya zamanto shi a waƙar tasa sai ya ɗauka bai ma kowa waƙa ma sai manzan Allah. Amma lokacin da suka fahimci yana taɓa shehunan, tun fa kafin wannan rigimar ta taso a baya, ya sha an sha kes ya kai sha kai su kotu da shi. To sai ga shi da yake ya ce kawai shi annabi ya tsaya, annabi za a bi, sai ga shi rigima tana barkewa tsakanin shi da su. Cikin littattafan da ya ɗaga ya yi bayani suka yi ƙara shi, wanda yana daga cikin dalilinsa zuwa prison, akwai wannan littafin. To yanzu bari mu karanto wasu abubuwa ku ji daga cikin littafin, domin shi a bayanansa ya faɗa, ya ce wannan malamin ko da Shehu Ibrahim Inyass ya zo Najeriya ya samu yana tafsirin Alƙur'ani, ya ce amma sai da Shehu Ibrahim Inyass ya hallaka shi a kwadantu bayanan da ya an gane. To yanzu bari in karanto wasu bayanan kaji daga littafinsa. Lokaci ba zai ba mu makaranto duka, in na karanto wasu ba mamaki sati mai zuwa in ƙara nanata wasu. Ita ƙasida ce guda huɗu aka haɗa duka littafin nan kwata-kwata. Idan ka haɗa shafin da yake da shi bai wuce shafi 14 ba, a ƙasida guda huɗu da aka yi waƙoƙi mabambanta. Amma dan Allah bari ku ga da ya fara da sahi us na hawal humami zilfi yudati sawami zauqu adna sahabi qad faqa azwaq al izami muntaha aqdami sahabi al wilayat al fakhami. Yazo ya zo ya zo ya zo ya ci gaba har ya zo inda yake cewa shuguluhum fillahi da abad, wato shagalin su yan faira ko da yaushe a Allah, au sifatin au asami, shigulinsu a cikin lamarin Allah ko sifofin Allah ko sunayen Allah. Sai ya ce ilmuhum irfanuhum kal anbiya dunal malami, iliminsu na shari'a da iliminsu na ma'arifa ba fa Shehu Ibrahim in yatsin ba fa ‘yan faira. Sai ya ce kal anbiya kamar annabawa suke, dunal malami. Ya ce kuma wannan magana ba tare da zargi ba da na faɗe ta. Da haka yanzu duk wani ɗan haƙiƙa ta fuskar ilimin shari'a da ma'arifa shine ilimin haƙiƙa, to kamar annabi yake. Sai ka yi hukunci, shin yanzu wannan ya dace da shari'ar manzon Allah ko ku wanda ya yarda da wannan aƙidar an hallaka shi? Sai ya ce salliman taslan wa illa taltaqi fi su alkitami, ka kuɓuta ka miƙa wuya wannan maganar da na faɗa, sai ka kuɓuta ka miƙa wuya ka zauna lafiya. Idan ba haka ba taltaqi su alhimami, sai ka haɗu da mummunan mutuwa. Wanda suke bibiyar shafin mu, akwai wani mutumin Jos ana ce masa Harisu, ya zo yana ba da labarin Shehu Gibrima. Wai wani shi wannan Shehu Man Tijjanin ya mai tambaya, wai da Shehu Man Tijjani, wai da Shehu Ibrahim Inyas da wane ne wane ne wa ya fi ilimi? Sai ce to shi abin da dai bai sani ba, ya san cewa wai duk ilimin da aka ba annabawa an ba Shehu Ibrahim, amma abin da bai sani ba an daɗa mai akan annaba ko ba a daɗa mai ba shine bai sani ba. Idan aka ce annabawa ya haɗa haddawa, to sai aka ce ga wani mutum ilimin shi an haɗa ilimin annabawa kaf hadda na manzon Allah an ba shi wannan ilimin. Abin da yanzu ba a sani ba, shin an ɗora mai akan na annabawa ko a'a ilimin annabawan ne daidai? To yanzu wannan shine ake saɓani, shine ba a sani ba. Sai ya ce in baka miƙa wuya ba za ka haɗu da mummunan mutuwa.
Wa kuduratil hayati, sannan da kuma gurɓacewar rayuwa, fin khifadin waqtinami waqtimamin, a cikin ƙasƙanci da kuma taɓewa. Sai ya ce wa humu fi kulli waqtin fit taraqi wa intizami, su ‘yan faira kowane lokaci suna cikin samun ɗaukaka da kuma al'amarin suna cikin ka ƙare cikin shi kuma ya ƙare cikin ɗimuwa akan san manzon Allah. Sai ya ce qad kafani hubbuhu dinan ila yawmil qiyam, san Shehu Ibrahim ya ishe ni addini daga yanzu har zuwa tashin alƙiyama. Dalawa ake mu irin wannan san hakum zimami, ya ce ku sadar da ni, ku sadar da ni ko da yaushe. Sai yake cewa a wannan a da'iman hakum zimami, ya ce ga linzami na ku riƙe ni kai ku ci gaba da ja. Sai ya ce hubbukum haqqan barani wa mahani an maqami, san ku da gaske shi ifeke ni, sannan shi ya shafe ni daga matsayina. Sai ya ce fa huwa ruhi wa huwa rahi, Shehu Ibrahim ya shine raina, shine hutuna. Wa sharabi wa ta'ami, Shehu Ibrahim shine abin sha na, shine abinci na. Sai ya ce zikirukum qutul ruhi, ambatanku shine abincin raina. Fa huwa fikiri wa kalami, ya ce ambatan Shehu Ibrahim ya shine tunanin shi kuma shine maganar shi. La yura dhikru suwakum, ba a gani na ambaci wani wanda ba ku ba, fi da meri wa lisami, a zuciyata da kuma bakina. Sai ya ce inna ni mahama tarani shugulati fi Ibrahama, ya ce ni duk inda za a ganna a duniya ba ni da shuguli wanda ya wuce Shehu Ibrahim. Dan Allah ina maganan Allah, ina maganan wa Allah subhanahu wa ta'ala. Akan wannan ne fa suka je. Sai ya ce fa huwa qalbi wa lisani, Shehu Ibrahim shine zuciyata, shine harshe na, wa julusi wa maqami, shine zamana, shine miƙewata. Sai ya ce harakati ma as-sukuni, shine motsina da rashin motsina, wa masiri wa muqami, shine tafiyata, shine tsayuwata, wattija'i wa firashi, shine kishingidata, shine kwanciyata, yaqzati wa huwa manami, shine farkawata, shine baccina, shahidi wa huwa guyubi, summa sam'i wa masami. Yace shi Ibrahim shine in ina nan, shine in bana nan, kai shine gaibina, shine jina, sannan shine dukkan ainihin wato abin da ake ambata. Sai ya ce wa huwa zauqi wa huwa lamsi, shine ɗanɗanona, shine shafata, wa huwa nazari wa ishtimami, shine dubina, shine shaƙar ƙanshina. Sai ya ce wa huwa fawqi wa huwa tati, Shehu Ibrahim ya shine a sama na, shine a ƙasa na, wa wara'i wa amami, shine a gabana, shine a bayana, wa huwa kulli wa huwa juz'i, shine dukana, shine juz'ina, wa salati wa imami, shine sallata kuma shine limamina, wa huwa ma'amumun wa fazzi, shine mamuna wato, sannan kuma shine wanda ke bi na a sallah, sannan wa zakati wa siyami, shine zakata, shine azumina, wa huwa mali, shine dukiyata, wa kafanil shehu malal limtiami, kai shehi ya ishe ne dukiya ta ni'ima. Sai ce wa huwa ramadani wa huwa idi, shine Ramadan ɗina, shine idina, wa huwa hajji fil harami, in na tafi aikin hajji a harami Shehu Ibrahim in ya shine wannan. Dan Allah mai aka rage ma Allah ana? Sannan tsakaninku da Allah, wanda ya kudirce wannan aqidar, in ka ce wani Allah yake bauta ma ba Allah ba, kai kuskure. Sai ya ce wa huwa wal mahallatul manasik, duk wani guri da za a yi na bauta a aikin hajji, ya ce Shehu Ibrahim ne. Sai ya ce kai wa huwa tauhidul kirami, shine tauhidi na manya-manyan waliyan Allah. Shehu Ibrahim a wannan kasidar ta farko kenan. Da ya zo ya ci gaba, ya ci gaba, sai yake faɗa a nan ƙasa cewa inna qalbi hama fi barhama shaykhi almustahami, ya ce zuciya na ya riga ya ruɗe in dai akan lamarin Shehu Ibrahim ne. Sannan hama shehi, yana ce shehi na shi ma ya riga ya ruɗe cikin san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama almustahami, Wanda ya riga ya ruɗe cikin san annabi. Fi jamalin wa jalalin fa'ajabu min zalhumami, a cikin kyan Allah da kuma girman Allah, sai ce fa'ajabu, ku yi mamaki, min zalhumami, daga wannan ainihin wato mai yawan himma ɗin. Sai ya ce sirri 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 gausul asri khatmul khitami. Wannan sirri sirri yana nufin shi Shehu Ibrahim a kankin kansa sirri ne, sannan sirri ne na Shehu Tijjani, sannan sirri ne na manzan Allah. Sannan gausul asri shine gausi na zamani, khatamul khitami. Sai ce adamul arwahi ihda ma alar raqabati sami. Ba muna da Annabi Adamu a farkon halitta ba? To adamul arwahi a wajen rai kuma ran Shehu Ibrahim aka fara halitta kafin ran kuwa, shine adamul arwahi. Sai ce suratul ismil khafi alkhasi sultanul asami. Yace sura ne na suna wanda yake boyayye, wanda yake keɓantacce, sultanul asami. Yace shine sarakunan wato sunaye wanda yake maɗaukaki. Majma'ul hadarati ainal aini hattanul gamami. Yazo yayi wa'annan maganganun, da ya zo yayi wa'annan maganganun a wannan ƙasidar ta farko da igama, ya zo yayi wannan ƙasidar ta biyu a cikinta ya gama. A wannan ƙasidar ta biyu ne za ku ji yana faɗa cewa wa ru'yatuhu, ganin Shehu Ibrahim Inyass, fauzun kabirun wa magnamu, rabo ne babba, sannan ganima cewa sa'adul lira'in, sannan arziki ne ga wanda ya ga Shehu Ibrahim. Sai ya ce walau ra'ahu kafuru, ko da arne ne ya ga Shehu Ibrahim, in an je lahira sai ya shiga aljanna. Da wannan baitin mai baro ta nama na nan Tudun Wada ya kafa hujja, kuma ya rantse da Allah ya ce Yakubu Gowon ɗan aljanna ne, kuma ya ce in kurma na ƙasar Ghana wanda ya mutu ba musulmi ba ya ce ɗan aljanna ne, kuma ya ce Ironsi, waye Hironsin nan? A me ya mutu? Amma ya rantse da Allah ya ce ɗan aljanna ne saboda ba don kuma don ya ga shehi. Kuma da wannan baitin ya kafa hujja fa na shi wannan shi man Tijanin nan fa. Tashan mota ko? To tashan mota. Can. To da ya zo wannan ƙasidar ta huɗu cikin maganganun da ya zo wannan ƙasidar ta huɗu cewa yake fa inna maqamal khatmi wal katmi zaqahu khilafata man lam yanju ghayru lahu nahwa. Sai ya ce mahallu nazar al haqqi insanu ainihi. Shi Shehu Ibrahim shine mahallu nazar al haqqi, shine mahalli na ganin Allah subhanahu wata'ala. Insanu ainihi wa ainul lahu lahwan fi za wala sahwa. Kace su fassara maka me suke nufi da mahallun nazar al haqqi, mahalli na ganin Allah subhanahu wata'ala. Insanu ainihi haqiqatu ainul littisafi wa wasfihi anil ghairi wal ghairi azaqa bihi mahawa muridul lahu fa huwa al muradu haqiqatan. Yanzu wancan yaron da ya ja baitin can kwanaki aka yi ta rigima da yake cewa kakka kuskura ka mutu in dai baka son shi Ibrahim Yas, to billahi allazi kakka kuskura ka mutu, kuma in ka mutu kakka tashi, in ka tashi kakka tafi lahira, dan wallahi in ka tafi akwai matsala. Saboda lahirar ba ta kowa bace, ya ce ta waye. Gausi shi yake da iko ya sa wanda ya ga dama a wuta, ya sa wanda ya ga dama a ina? Aljanna. Sai ya jawo baiti cikin Nurul Haq a cikin diwani, ya ce tarani muridan la muradan la muridan wa innani liyal mulku wat tasrifu bil Mustafa al ma'awa. Ko wai shi Ibrahim ya ce za a ganna gobe alkiyama akan kujera, kowa ni yake nema a gurina, ni bana nema a gurin kowa. Wa innani, ni Shehu Ibrahim yasliyal mulku, ni kaɗai nake da mulkin gobe mai za alkiyama, wa tasrifu da sarrafa abin da za a filin alkiyama. Dan Allah in ba kafiri ba, waye zai hawa wannan kujerar ta Allah? Ran da Allah fa zai tambaya ce limanil mulku yawma, ba mai iya magana sai Allah ne zai ce lillahi alwahid almai.
Yawma yaqumu ar-ruhu wal mala'ikatu saffan la yatakallamuna. Magana ma baka isa kai ba sai an baka izini an ce kai magana ba. Amma a ranar ya ce wa inna liyal mulku wat tasrifu, mulkin me za a yi? To shine a nan gurin shi ya fa sake faɗa ya ce muridan lahu fa huwa al-muradu haqiqatan. Shine muridin kuma shine muridan lahu fa huwa al-muradu haqiqatan. Shine dai mai nufin kuma shi ake nufin haƙiƙa. Ma'ana shine dai kowa wanda in yana da buƙata gurin shi ake koma. Muridun muridun muradun muradun zaka jalla anil igwa. Haka ya ci gaba da maganganu, yayi maganganun nan dogaye a nan wajen. To har ya zo a nan gurin inda yake cewa tadarra alahu wahda wa aziz mulaqiyan kuma mulaqiyan iyadan tafu man faqa kai tahamadal maswa fadunaka falzam babahu bi shahadatin wa ghaibin fa indal mu'dilati tara nakwa. Yazo ya faɗi wasu maganganu, to sai ya zo ya sake a ƙasida ta ƙarshe. Wallahi dai ina tsatsallakewa ne. Wannan yana daga cikin littattafan da in ta kama kalma da kalma, harafi da harafi, za mu bi shi mu ji ɓannar da suka yi a cikin wannan littafin. Kuma shi wanda ya wannan maganan fa yana nan ya mutu a matsayin waliyi ne a gurinsu, a dama mana a gurinsu mana, yana nan ya mutu a matsayin wali. Nan da ya zo ya ce ƙifi if bidiyari sal'anis subbaki, sai ya ce ma baina mustaqimin mustaqimin wasaqi, har ya zo inda yake cewa baharul ulumi wa qutbu da'iratil fana nuruz zamani wa sabiqis subbaqi. Yazo yayi wasu maganganu a nan gurin shi. To har ya zo inda yake faɗa wanda na faɗa, na ce matsayin Annabi Muhammad na cewa na cikin sifar annabawa zuciyarsu ta idan suke bacci zuciya ba ta yin mai. To da ya zo nan sai ce namu ragowar waliye wa ma namal fu'ad lahu ajal likamalihi wa li jam'ihi al-farraqi. Namul waliye raguwa duk sun yi bacci, wa ma namul fu'ad lahu, amma zuciyar Shehu Ibrahim yanzu ba ta yin bacci. Yanzu wannan matsayin nawaye na Annabi Muhammad. To akan wannan ne fa ya faɗa abin da ke cikin wannan littafin, suka damƙe shi suka yi gaban kuliya da shi, suka kai shi. A'a, bayan kari ba, saboda ya faɗi cewa da ya zo mai wa'annan mai sai da ya hallaka mai wannan littafin. Sai suka ɗauke shi suka kai shi kotu. To in fassarar da ya bai iya ba ne, to ku fito ku fassara wa mutane ku ce a'a, ai abin da ya samu ka kai shi kotu fassarar da ne bai gane ba, to bari mu fassara kayan mu ga yadda fassara take. Ai akwai abin da yake taruwa, akwai abin da na rantse da Allah bai taruwa. Shi yasa duk waɗannan yaran masu rashin kunya a social media akwai magana da su da malaman su ummanyi suna ganin ta, amma wallahi sun san magana ta fi ƙarfin su tare ta, dan ba za ta tarba. Wallahi ba za ta tarba, ba za ta tarba wallahi. Wannan yana daga ciki. To yanzu dan Allah irin waɗannan littattafan ba su daina buga su ba, ana yaɗa su cikin mutane, ana karantar da yara, sai kuma wani ya zo ya ce a daina magana kan aƙida su. A daina buga su, a daina yaɗa su, a daina shigar da su cikin mutane. Su Kashiful Ilbas, su Jawahirul Ma'ani, in an daina buga su, an daina intishara su cikin mutane, sai mu daina. Amma ta yaya za ka zo ka yaɗa irin wannan ɓanna? Yanzu fa littafi ne ga baki ɗaya bai wuce shafi 14 ba ko shafi 20 bai kai ba, amma kalli ɓannar da ke ciki. Kuma in Allah ya yarda, dama karatun Malam Usman na Shamsiya ya tsaya ko gobe me? Gobe Juma'a. Malam Ali, ya kamata gobe mu koma mu ci gaba da karatun Shamsiyan nan. Kuma in mun gama, in Allah da cikin lokuta, wannan littafin sai mun fassara wa mutane shi kalma da kalma, sun ji ɓannar da suka yi a nan gurin. Kuma mun ce in Allah ya yi mana tsawon rai, akwai littattafan da ba wai za mu ɗauko littattafan da aka yi ma 'yan ɗari ƙarar ba ne, a'a, abin da suka rubuta nasu wallahi shi za mu ɗauko mu karanta mu ce ga abin da suka rubuta. Shi yasa nan gaba har littafin Kashiful Ilbas na shi Ibrahim Yasu, wallahi sai mun ɗauko mun sa mutane su ji ɓannar da yi.
A ciki. Wadda haka in za a zo a yi maganan musulunci keke da keke, da Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim Inyas, ba fa magana ake ta waliyan Allah ba, magana ce ta shin abin da suka faɗa in an yadda sun faɗa, shin wai musulmi ne ma ko ba musulmi ba ne? Ita ce ma fa maganar da ya kamata a fara yi fa. Yawa maganan wai a zo ana ta maganan wai an taɓa auliya'u, ala inna auliya Allahi la khawfun alaihim. In dai akan wa'annan wai su ne waliyai wa'annan, na rantse da Allah maganar banza ce. Magana ce maganar da suka faɗa. Shi yasa na ce muku ahalus sunna a Najeriya kuma daina ɓata ma kanku lokaci wai a tsaya ana maganan maulidi da 'yan ɗariƙu, saboda maganan maulidi maganan san annaba da ɗan cikin gida ake yin ta. Kai da littattafanka na aƙida in za a ɗauko su a buɗe a karanta, magana ce ta musulunci da kishiyar musulunci, shi ne ba abin da ke ciki ba. To wanda ma asalin abin da littattafansa na aƙida suka ɗauka magana ce ta musulunci da kishiyar musulunci, yaushe za ka ɓata ma kanka lokaci kana magana da shi akan abin da ke cikin musulunci? Shi yasa maka ce yanzu lokaci ne na qul fa'atu bit tawrati fatluha, a ɗauko at-taurat, a ɗauko littattafan naku ga su, mu karanto mu ce malaminka ya ce kara kare shi ko kuwa in ya kare ya tabbata ma tukunna farko musulmi ne, to sai a zo maganar tukunna waliyi ne ko ba waliyi ba ne. Amma wanda musuluncin sama babu tabbas a ma'aunin maganganun shi na shari'a, to shi za zo ana rigima da shi akan wali ne ko ba wali ba ne. Wanda musuluncin sama babu tabbas yayi ko bai ba, yaushe za zo ana rigima da shi akan san annabi? Ai bai ma kamata ba. Wallahi wannan shine abin da na ce za mu ɗan haska musu. Kuma muna tafiya a karatun nan da an zo gaba wata rana haka zan ɗauko littattafai in haska wa mutane. Haka za mu ci gaba da haske-hasken nan da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine, Allah ya sa mu dace. Ana nuna min cewa a kar ka damu ba a hankali, ai tun da ka ji muna maganan kashiful ilbasi, to sai dai in Allah bai ara mana rai ba. Amma alaikum assalam. Shi mataki biyu ne, wanda ta bayyana cewa yana da irin wannan aƙidar ya sarraha ta, to abu na farko shine a zauna da shi zama a yaye masa shubaha. Da akwai abin da suke kafa hujja da shi, suna yin tarbiyya irin su huwa al-awwal wal akhir wal zahir, da irin su huwa ma'akum aina ma kuntum, da ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa mai su ne mabadi'u na ayoyin da suke gina ma mutane aƙidar cewa akwai Allah. Kuma mafi yawancin inda mabiyan ne da aka tura ciki jahilai ne, wanda asali hatta fito da aƙidar ba su fito da ita ba sai da suka saba wa shehunan sannan suka fito da ita. Da hakan wani ya zo ya ce maka waɗannan yaran ba sa tare da Shehu Ibrahim sun saba mai, ka tambaye su a ina kake nufi? Idan ya ce maka eh ina nufin a fito da aƙidar fili a gaban mutane sun saba wa shehi, dan shi shehi ya ce a ɓoye amma suka fito da ita, sai ka ce eh to da gaske kan a nan sun saba ma shehi. Amma in kana nufin cewa sun saba wa shehi da ma'anan ba karantarwarsa ba ce suka yi saɓanin wa, to wannan kuma ƙarya suke. Duk waɗannan malaman da kake ganin su kima-kiman nan, ai yanzu na sha ɗaukowa a gurare da dama a filiya da tafsir na Shehu Ibrahim, na ce maganar aƙidar kuwa Allah ne ya tabbatar da ita ya fi guri 20. Kuma babu malamin da tun ƙasan nan ko tun matasansu ko manyan babu wanda ya taɓa gangancin cewa to maganar nan da na faɗa na ce shehi ya faɗa ƙarya ne. Saboda me? Idan ka ɗauko Jawahirul Ma'ani za su iya renawa mutane hankali sai su ce ai littafin sufanci ne, suna da yaren da ba kowa ke ganewa ba. To shi kuma tafsiri baka isa ka ce littafin sufanci ba ne, ka lura? To in kana iya rena wayan mutane a Jawahirul Ma'ani kai wawantar da hankalinsu ka yi nan, to a tafsiri baka isa kai nan da su ba. Dan in ka ce Jawahirul Ma'ani ba kowa ke ganewa ba, shi kuma tafsiri ba kowa ke ganewa ba, ka lura? To shi yasa suna jin magana sun gane abin da muke faɗa ba za su yi ba. Saboda haka mafi yawancin wanda ake ɗiba jama'ar gari a zuba su cikin aƙidan karantarwa suke buƙata, shi sa muke karantarwa, ba rigima ko faɗa ko gaba suke buƙata ba.
Amma manyan da suke jagorancin abin, duk wanda ta bayyana cewa yana da wannan aƙida kuma ka gane yana da ilimi, yana jagorantar mutane bisa ga son zuciya, yana sane, to don me za ka ɓata ma kanka lokaci a kan shi? Ai ba wani ka ɓata ma kanka lokaci a kan shi. Su manyan wallahi sun sani. Allah subhanahu wata'ala ya samu dace. Allah dai ya ara mana rai tukunna. Abinda muke fata kenan. Duk wannan abin da suke ɓowa, inna Allaha mukhrijum ma kuntum taktumun. Allah sai ya fito da abin da suka kasance suna ta ɓoyewa mutane. Amma wallahi in kana karatun littattafan mutanen nan, ɓannar da suka dasa a littattafansu ta wuce yadda da ake tunani. Yanzu magana ta ƙarshe, duk da ana nuna lokaci yayi. Yanzu ka ga nan, nan kaga wannan diwani ne na Shehu Ibrahim a hannuna, kaga hoton shi nan, kaga hoton shi nan ko? To kun san hatta maganan ceto gobe alkiyama a aƙidar mutanen nan cewa ba annabi ba ne zai ceton, Shehu Ibrahim ne zai ceton. Eh, da yawa ba su san wannan ba. Ga maganan nan inda yake faɗar ta cewa alam tadri annal hashimiyya mu'ayyidi, baka san cewa wannan ɗan ƙabilar ta Banu Hashim ba shi zai ƙarfafe ni. Sai ya ce idza da hishal aqtabu idh qila fanfiru, lokacin da manyan kudubai suka ruɗe gobe alkiyama, sanda za a ce inda mai gudu ya gudu. Sai ya ce laqad faza ahbabi, ni Shehu Ibrahim duk mutumin da yake sona ya rabauta. Janau garsa hubbihim, za su tsinki abin da suka dasa na soyayya a nan duniya. A yaushe? Ya ce mata ƙila barhamul khadimul munaffizu, lokacin da za a ce ina barhama da zai zartar da mai za a filin alkiyama gobe. Sai ya ce wa qad qala mamduhi, ya ce in na ce maka ni zan yi ceto gobe alkiyama kana mamakin ba zai yi ba. Ya ce to ai wanda nake yabo Annabi Muhammad ya faɗa min baki da baki, ya ce fa inni mufawwidun umuri ila barhama fa huwal munaffizu, zan sheko al'amari na ceto zuwa ga Shehu Ibrahim, ya shi zai zartar me za a gobe alkiyama. Eh, maganar babba ce ko? Yaran na manya ne, ai su Shehu Ibrahim manya ne, yawa manya ne. Allah ya sa mu dace. Ana nuna min lokaci ya mutane su haƙuri, ba mu fara karatu da wuri ba. Akwai saƙo guda biyu da na so in isar, amma ɗaya zan isar da shi, ɗaya zan bari sai ranar Litinin. Duk mun riga mun san abin da muka waye gari da shi a cikin 'yan kwanakin nan. An yi juyin mulki a ƙasar Nijar, haka ne? Kuma mun riga mun san cewa a ƙa'ida ta musulunci, in aka riga aka ce an yi juyin mulki, to wanda duk ya riga ya hau kujera ta shugabanci ko da ƙarfi ya amfani ya zama shugaba, to haƙura ake yi saboda maslahar zubar da jinin al'umma. Ba a cewa sai an kawar da shi a yi mai a kawo wani. Duk wanda ya karanta littattafan aƙida na sunna ya san haka ake rubuce. Ahalus sunna a gurinsu duk mutumin da ya samu shugaba ko da ƙarfi ne ya zama shugaba, to haƙuri ake a masa biyayya. Ba a cewa sai an kawar da shi an kawo wani shugaban, domin kawar da shi a kawo wani shugaban, ɓannar da za a kawo ya fi gyaran da za a yi. Wannan ita ce ƙa'ida. A binciken da aka yi lokacin da Janar Sani Abacha yana shugaban ƙasa a nan, da aka yi juyin mulki a Sierra Leone, a Liberia, da Janar Abacha ya ce yana so sai ya dawo da shugaban da aka cire. A je a bincika, tun a wancan lokacin an lissafa an kashe sojojin Najeriya sama da mutum 2,000, sannan an kashe kuɗi sama da dala biliyan 8,000 aka kashe. Ba fa miliyan, a'a, sama da dala biliyan nawa? Biliyan 8 aka kashe a wancan lokacin. To yanzu wannan bashin da ake magana za a ce za a ba mutane tallafi, gaba ɗaya fa abin da ake magana za a ce bashi dala miliyan 800 ne. A wancan lokacin kuma ƙoƙarin dawo da wani shugaba sai da aka kashe sama da dala biliyan 8. To ballantana kuma a yanzu. Eh? To sai yanzu haka na samu labari an ce sojoji suna nan suna atisaye a Sokoto. Suna nan suna me? Atisaye.
Za su kai farmaki. To shine Allah ya sakawa shugaban ƙungiya Sheikh Abdullahi Bala Lau da alheri akan wannan magana bai yi shiru ba, kuma ya yi maganar da ya kamata yi a matsayinsa na shugaba na addini. Domin kakkumanta yankunan mu nan suna cikin matsala. Yankin Yarbawa da yankin Inyamurai babu inda yake da boda da Nijar. Amma mu a nan tun daga jihar Kebbi, a Sakkwata tukunna, sannan a zo ina ganin Neja babu inda ta yi boda da ita, babu. Akwai Kebbi, Sakkwato, akwai Zamfara ko? Akwai inda ta yi boda ko? Zamfara, Katsina, Jigawa, Yobe, sannan akwai Borno. A wa'annan yankunan akwai alaƙa. Farko tukunna, duk mutumin da ya kalli mutumin arewa da mutumin Nijar ba su da bambanci. Bature ne da bai son zaman lafiya, sai je idatso daga can, sai ije kawai ya ja layi can, sai ya ce akwai bambanci tsakanin nan da can, wanda in ka kalli addinin da al'adar ba bambanci. Sai aka je aka ɗauko mutanen wani yanki da kuka saba da su ta fuskar al'ada da addini, sai aka haɗa ku da su. Kaga daga nan aka ki zaman me? To wannan abin mu duba makomarsa mu gani. Idan yanzu ga irin su bandit da muke fama da su, akwai irin su Dogo Gide a yankin jihar Kebbi, irin su Turji, irin su Ɗan Ƙarami, irin su Halliru Sogogo, irin su Ɓaleri, ba iya magance matsalar tsaro ba a yanzu. Lokacin da aka riga aka shiga fitina, ina rantse muku da Allah, wannan fitinar sai ta raunana harkar raguwar tattalin arzikin da ya rage a wannan yankuna. Kuma wallahi sai an ƙara shiga mai, sai an ƙara shiga matsala bayan matsalar da yanzu dama ana cikinta. To shi yasa mu dai mun faɗa, ba za mu ɓoye ba, ba ma goyon bayan yanzu wanda aka ba shi takarda fa ije ya kai wa mutanen Nijar, ɗan gidan Idris Deby ne na Chadi. Shi fa soja ne fa, ba a je an yaƙe shi ba. Sannan kafin Nijar, jihohi ƙasashe nawa ne suka yi juyin mulki a Afirka? Me yasa ba a yi taron dangi a kansu ba aka ce za a yaƙe su, sai ƙasar Nijar za a tafi? So da haka wannan abin da mutane ke kallon shi wallahi ba alheri ba ne, wallahi kuma ba zai zama alheri ga al'umman mu da yankin mu idan an fara. Mu tun da ba gwamnati ba ne, iya abin da za mu iya shine bayani. Sannan mu sani cewa mutanen Nijar suna da haƙƙi akan mu na yin addu'a a kansu. Allah subhanahu wata'ala ya tunkuɗe musu wannan bala'i. Yaƙi kana sanin sanda kake fara shi ne kai, amma baka sanin yaushe za a yi ne, yaushe za a gama. Da haka suna da haƙƙi akan mu musu addu'a. Dama mu muna fama da tamu fitina, kuma ba kai ƙarshe ta ba. Kaga a sake tashi a je a ɓallo wata fitinar, a shiga yaƙi, yaƙin da zai shafi yankunanmu, wallahi an ƙara shiga bala'i. Yanzu fa binciken da ake magana yanzu, akwai fa 'yan Nijar, 'yan Najeriya fa da ke Nijar sama da mutum 300,000 da ke gudun hijira. Yanzu dan Allah, mutumin da mutanen ƙasarka bala'i ya kore su suka shiga ƙasarka, ya karɓe su ya riƙe, kai kuma babu wani mutum da matsi daga ƙasar shi ya koro shi ya shigo ƙasarka. Sannan duk garuruwan da suke da alaƙa da Najeriya ta fuskar boda, ka tambaye su, idan hari 'yan ta'adda suka kawo musu, in suka nemi ɗauki, kafin jami'an tsaro daga Najeriya su kawo musu ɗauki, jami'an tsaro daga Nijar sun kawo musu ɗauki. Yanzu dan Allah, irin wannan al'ummar ta cancanta kuma a sake ɗaukar mataki na yaƙi a je a kai mata? Sannan yanzu ku lissafa ɗaliban da ke karatu a jami'o'i a Nijar. Da Sudan ta samu matsala, jiya nake samun labari, kusan kaso 100 na ɗaliban da ke karatu a Sudan da aka samu matsala da suka dawo Najeriya, kaso kusan 80 cikin 100 sun koma Nijar suka ci gaba da karatu. Dala yanzu idan aka je aka kai hari, ina maganan karatu? Saboda haka wannan abin mu dai ba ma goyon bayan su, ba ma goyon bayan aje a kai musu hari a ce ta hanyar fuskar yaƙi za a warware matsalar. Mu dai don muna da damar mu faɗi ra'ayinmu, don ɗan 'yan ƙasa ma raguwa kowa yana faɗarwa. To tun da mu ba za mu iya hana ba, mu ba gwamnati ba ne, to mutanen nan suna da haƙƙi na musulunci a kan mu mai musu addu'a.
Allah subhanahu wa ta'ala ya tunkuɗe wannan bala'in da wannan musifar. Allah ya tsare ƙasar Nijar, Allah ya hana ta shiga bala'in yaƙi. Wannan shine addu'ar da za mu yi musu. ‘'Yan uwa, a yi haƙuri, yau mun ja lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai kuma wa akwai wata mata, sai ɗan uwa Malam Nuruddin da ba shi da lafiya, Allah duka ya ba su lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.